يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
Assalamu alaikum masu kallon Ta'awun TV, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirye-shiryenmu na barka da sallah mai taken ita da 'yan uwanta, inda a yau za mu duba mu tattauna akan abin da ya shafi mata da naman sallah da kuma mata da maƙotansu. Ni mai gabatarwa Zainab Awal Mani, daga hannun dama na akwai Malama Zainab Suleiman Shemi.
Assalamu alaikum.
Daga hannun haguna kuma akwai Malama Zainab Aliyu Audi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
So, Malama Zainab, kamar in kika duba da lokacin da muke da shi na yanzu, da ake ganin wasu matan kamar suna babakere da naman sallah, ya kike ganin mata ya kamata su yi da nama a lokacin sallah?
To, wabihi nasta'in, wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'da, sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, kamar yanda ake ta gudanar da shagulgulan sallan nan, mun sani dai shi daman naman sallah ana yanka shi ne wanda yake ya zama wajibi ko a ce farilla ga dukkanin musulmin da Allah ya ba iko da dama a wajen yin shi. To alhamdulillahi, za ki ga wani lokaci idan aka ce sallah irin wannan ta layya, idan aka yanka naman nan a bisa dai yanda ya halatta a yi, yanda ake koya mana cewa naman za ka kasa shi kashi uku, kashi ɗaya za ku ci kai da iyalanka, kashi ɗaya kuma za a bada shi sadaka, kashi ɗaya kuma za a yi kyauta. To a wannan lokacin ne za a raba wannan nama, wasu suna raba shi a ɗanye. Musamman mu dai kamar wajejenmu inda na fi wayo, yankin wajen Faskari ta jihar Katsina. To gaskiya ni dai abin da na fi gani, daga lokacin da aka yayyanka wannan nama, aka za a fara da suya 'yan hanji, za a riƙa ƙuƙƙulla shi ana kaiwa maƙwabta, musamman galiban waɗanda ba su samu damar yin wannan layya ba. Za a raba kuma ƙofar gida za ki ga mutane suna zuwa, manya da yara, ana ɗiba ana kai masu sadaka, su ma su farin ciki su ji daɗi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da a yi a faranta ma juna rai. To haka za ki ga ana yi a gama da wannan na ranar sallah kenan. Sai kuma zuwa wayewar gari, an yi kwana ɗaya da sallah, to kuma za a ɗauko wannan nama gaba ɗayan shi a yayyanka shi, za a rarraba shi, wasu a nan ma a ɗanyen shi suke raba shi, za a riƙa kakkaiwa sadaka da 'yan uwa da abokan arziki, galiban dai waɗanda ba su samu damar yin wannan layya ba, to su ma za a riƙa ba su, ana kai masu su ma domin su ɗan tanana a cikin gidajensu, su yi farin ciki, su ma su soya kamar za su ji kansu kamar sauran waɗanda su ma suka yi soye, ƙamshi dai ya ɗan riƙa tashi a cikin gida.
Amma yanzu a zamanin yanzu ana samun masu kaiwa?
To alhamdulillahi, gaskiya ba sosai ba. Diba da wannan yanayin da ake ciki ma, za ki ga dama duk dai taƙa-taƙa ake yi ma ake samun ake ɗanyen. Amma duk da haka har kullum dai na gari ba su ƙarewa. Za ki ga wasu dai a haka nan ɗin, duk yanda naman yake dai za a ɗan rarraba a bada. Musamman ni dai a can yankin mu gaskiya ana rarraba. To kuma sai da na ɗan shigo nan, ko saboda yanayin zamantakewa ce ta 'yan birni ko koya abin yake, to sai na ga saɓanin haka. Dan ni dai sallar da na fara a garin nan sai na ga abin da ya to garin Allah ya waye, tun daga wajen hidimar abinci ma za ki ga mu ana ɗan kakkaiwa, sai ki ga baki tuwon sallah ba amma sai ki tara kwano sama da 30 ana kakkawo maki na makwabta, sai ma kin lasa kin ji miyar da tafi burge ki ita za ki ci. To amma da na zo nan sai na ga saɓanin haka. Gari ya waye na ga ƙamas shiru, babu kwanon da ya leƙo ban cikin gida. Na ce to ni kuma a lokacin kasancewa muna baƙin zuwa, Sai ban yi abincin da wuri kamar yadda muka saba yin shi ba, sai bayan mun dawo idi. To da na gama sai na ɗan riƙa rarraba dandanan kafin ki ce ni sai na ga matasa sun zo sun cika mana ƙofar gida, yara na suna ta fitar da abinci ana ta ci.
Su ma sun ji daɗin hakan kenan.
Sai suka ji daɗi, sai kawai kika ga abin duk sai kusan unguwar ma ta dawo nan ƙofar gidanmu. Dandanan muka yi ta ƙara mai da tukunya muna dafa wani abinci. To sai daga baya nake jin labarin ashe sunan haka ɗin ba haka suke ba. To kuma aka zo wajen maganar naman layyan nan shi ma. Dai gaskiya to sai a hankali.
Bari mu taɓa Malama Zainab.
Ba kasafai dai suke rarraba shi ba, wasu dai suna ɗan yin bakin ƙoƙarinsu, amma sai kiga an ɗan ƙulla shi ɗan menene a leda. Bai isa ki ci ba balle ki san ma yaranki.
Ki ba wani.
Eh to kin gani.
A ganin ki Malama Zainab, ya kamata mata su yi da nama a lokacin sallah?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, ina maku barka da sallah, ina maku barka da cin nama. A al'adance yadda ake mata da suke hidima da naman sallah. Za a je idi a dawo a soya nama a yi ta kasahi. Amma akwai bambanci, akwai yadda addini ya ce. Amma naman sallah a al'adance mata suke da zumuncin shi. Za a ƙulla shi kishi kishi a kai shi. Sannan kuma mu yara na zuwa suna shigowa cikin gidaje suna barka da sallah, a ɗan ɗebo ƙwara biyu ƙwara uku a bashi. Kahin ka ce kwabo naman nan ya ƙare. Saɓanin yadda maza ke tunanin mu ke babakere da handama da naman nan. Nama ne kafin ka kula ya ƙare. Za ka ba da maƙwabta, za ka ƙuƙƙulla a maƙwabta ka ba da, kuma za ka ga yara na ta yin zumunci a shigo barka da sallah. Saɓanin ƙaramar sallah, ita in aka shigo kuɗi ake ba da. Babbar sallah ita kuma wanda duk ya zo in ka bashi ba kuɗi ranshi zai ɗan ɓaci. Wannan nama yake so. To saɓani da wannan zamani, wannan zamani kowa duba da yadda aka shigo cikin wannan yanayi, babu birni babu ƙauye gaskiya. Masu yin layyan ma ba su da yawa gaskiya. Saboda haka da an yi shi da ya ƙare. Ba kowa ke Allah ke ba iko wannan zamanin ba gaskiya yana yin layya, sai wanda ya tabbatar da shi ibada ne layyai kuma sannan yana da hali. Wani ya san ibada ne amma bai da halin, ba yadda za yi. A santa ya ga bai mutum biyu ya yanka ba. Kuma dole ka yanka ka iba ka kai mashi wani ka bashi ɗanye. To dan da nan ka ga nama ya ƙare, mazaje da sun shigo haya kai yaya ko dai har an cinye naman nan. To wallahi saɓanin yadda ya kasance abin yanzu gaskiya sai a hankali. Allah dai ya sa mu dace.
Ya Allah. Malama Zainab Suleiman Shema, ya kike ganin ana samun cece-kuce daga maƙota cewa ai wane ta aiko man da naman sallah, a wancan bata aiko man da shi ba?
Na'am.
Shin su ba sa la'akari da yanayin da ake ciki ko dai koya ne in ka ba da? Ya duk kike ganin za a magance matsala?
To gaskiya alhamdulillahi wannan matsalai mafi akasari tana faruwa ne da ba mu yin rabon yanda ya dace da a ce an yi. Wani lokaci ana sa son zuciya, misali kin ga kamar an ce shi irin wannan naman wa'inda ba su samu halin yi ba shi ya kamata a ce an aika masu da shi. To sai ki ga saɓanin haka, wata ita kawai sai ta bi son zuciyarta, bari in kai gidan wancan kuma duk gidajen nan da za ki ji sai ta lissafa maki gida 10 duk inda za ta kai sun yi layya. To kin ga wannan ai bai zama wajibi a kanta ba. Duk da dai dama an ce akwai na kyauta akwai kuma na sadaka. To sai ka yi ƙoƙari wanda za ka ba da na kyautan sai ka ba da inda ka san su da kuma wa'inda yake ko da suna da shi ɗin amma ana son a ba su, saboda Bahaushe ya ce ko kyauta tana son musanya. To amma kuma kamar shi wancan na sadakai, to sai ka yi bakin ƙoƙarinka ka duba ka gani a cikin unguwarku a nan kusa da ku maƙwabtanka dama da hagu ina ne suke da a ce dai ba su yin nan ba, sai ka yi bakin ƙoƙarinka ka aika masu da shi. Ku kuma yanda aka aika, to ai daman shi abin duniya ba isa yake yi ba, kuma duk yanda abu ya zo haka ake yin haƙuri da shi. Yanzu a da ragonki na 7,000 8,000 za ki iya yin layya da shi, wadataccen nama za ki samu. Aka gangaro ya koma 20,000, aka gangaro ya koma 40,000 50. Yanzu haka a bana akwai ragon da muka siya 85,000 waccan shekarai, amma a bana ragon nan ya haura 170,000. To kin ga kuma kuɗin ne suka ninninku amma naman ba fin wancan yawa yayi ba. To kin ga dole dai kuma a abin duba kuma da yanayin nan da aka ɗan shigo, dole daman kamar yadda Malama Zainab ta ce, duk da gurin dai Allah ya ni'imta shi da Zainabobi duka ga su nan duka gabaki ɗaya.
To kin ga kamar yadda Malama Zainab Aliyu ta ce, wannan nama in ana yin shi yara su shigo a ba su abinci, to tun a nan za ki ga naman ya zama ɗan kaɗan. To kin ga dole ne dama wanda za a raba ɗin shi ma bai da yawa.
Wasu tun daga shigowar yaran ma za ki ga sun fara canza fuska.
Eh, haka ne gaskiya, kuma wannan bai dace ba, domin in kai la'akari ma yanda Bahaushe ke cewa abin da ka ba da shine naka, kuma a musulunce ma a shar'ance hakan take. Duk abin da ka ba da komin ƙanƙanta shi shine wanda zaka ci ribar shi ranar gobe kiyama, shine wanda Allah zai yi duba da shi ya maka sakayya da shi. Amma wanda ka ci ma cikin karan kanka ka ci mawa, a ƙarshe ka je ma sai ka zubar da shi. To kin ga irin wannan gaskiya bai dace ba, ya kamata dai mu riƙa yin haƙuri, wanda wata ibada ce ta wani lokaci wadda ake yin ta sau ɗaya tallin tal a shekara, kana fata ka faranta ma wasu rai domin kai ma kana fata Allah ya faranta naka ran. To saboda haka dai sai mu riƙa yin haƙuri, haka nan mu daure mu riƙa ba da ko da babu yawa. Mu ba da ba kallon rashin badawa ko abu, a'a, kallon amfanin wanda ka ba da ɗin, Allah Subhanahu wa ta'ala zai maka tattali da sakayya da sakamako a kan shi. To idan muka bi irin wannan matakin, gaskiya ina ga za a ɗan ƙara samun ci gaba, domin gaskiya halin rowa bai da kyau, bai da fa'ida a addinance, kuma bai da fa'ida ma a al'adance. Alhamdulillah.
Gare ki Malama Zainab, kaman ana samun cece-kuce daga dangin miji. Matar wane mun je ta ba mu nama kaɗan. A'a, ai mu matar wane ma da muka je bata ba mu ba, ko ta ba mu, mu ma ɗan kaɗan ta ba mu. Ya kike ganin a matsayin mu na mata za mu magance waɗannan matsaltsalin ko cece-kucen da ake samu daga 'yan uwan miji?
Masha Allah, wala quwwata illa billah. To ai dama me za a ce, dangin miji dama sai dai baka iya masa. Sai dai ka yi abin da za ka iya yi don Allah. Kuma ita kyauta da sadaka iyawa ce. Ko shi mijin ya ba da, ya ka ɗauko ka ba da daban. Dangin miji dole in wanda dai duk ya shigo yake da haƙƙi da naman nan, ka yi ƙoƙari ka ba shi. Nama zai ƙare amma tsogami ba zai ƙare ba. Mu ba Hausawa ma, mu malaman al'ada, yaro ma wanda aka haifa ba a bashi naman sunan shi ba ma har rana ɗaurin auren shi sai an yi maganar shi, to musamman naman sallah. A al'adance mu ai ba mu ma ɗauki naman sallah da muhimmanci ba gaskiya a al'adance a malam Bahaushe lokacin yana malam Bahaushen shi. Amma yanzu da yake ilimi na ta ƙaruwa, kowa ya san muhimmancin naman sallah. Naman sallah in aka yi shi za a raba shi uku. In aka samu mace mai ilimi da wayau da dubara za ta raba shi uku. Kashi ɗaya za a ci ne, kashi ɗaya za a ba da sadaka, sai kashi ɗaya za a ba da kyauta. Kashi ɗayan na kyauta shine kamar maƙwabcinka wanda ya yi na kusa da kai ƙub da ƙub, shine kyauta. Wanda bai ba shine sadaka. Sannan kuma wanda za a ci shine za ka ɗiba ka ba dangin mijinka, in mahaifiyar mijin kana da rai ka kyautata mata, ka wanke kwano ka kai mata ita, su kuma nasu daban, wanda duk ya shigo a bashi. In kuma suna da son buƙata a ƙuƙƙulla a je a ce to baba ga na wane ga na wane, a aika mashi da gidan shi. Ka fita ko ba su zo ba in dai akwai suna sun taɓa yin wannan ƙorafin, wasu ba ruwansu ba su damuwa.
Ko da ba su zo ba kenan akwai buƙata a aika masa da shi. Ko da ba su in ba su yi ƙorafin ba kenan ba amfanin a aika.
A ba amfani, wani ba ya da amfani, wani aka iba aka kai ma wannan uwan miji to za ta iya ba da, wani kuma zai ce ga nasu, wasu kuma daman already sun yi. Mu in ka biya mu mata tsoga mu bai karewa gaskiya. Amma naman nan za ka iba ka kai mata kuma ka ce ga nasu. Wasu za su zo, musamman ma in babba ne a gida namijin. Za ka ga sun zo an yi bikin sallah an yi harerewa, ko kuma dama sun zo gida an yi harerewa, to ka iba ka ba su. Bai yiwuwa a ce ka zo a al'adance ma a lokacin malam Bahaushe ba ya da kyau. Baka ji yadda Bahaushe ke cewa ba, baƙonka annabinka. Duk wanda ya zo a matsayin baƙonka, saboda malam Bahaushe ya ɗauki baƙo da muhimmanci sai ya ce annabinka. In aka ce kuma annabi ai ba wasa cikin labarin. To saboda haka malam Bahaushe bai taɓa barin baƙon shi ba ruwa balle abin da zai ci. To ya kamata a ce mu mata mu hidda son rai, mu kyautata in akwai da yawa, wanda duk ya zo mu bashi.
In bai da yawa ba amfanin karabar?
Wanda ka ga A'a, ai naman layya fa akwai maganar rabaswa. Yaran da suka shigo ka ba su. Wanda kuma su maganar dangin miji in suna da buƙata ka akwai wasu ba su da buƙata saboda su suna yi.
Su za su ma kawo maka. Wasu kuma za ka ga suna buƙatar amma ba su dai da za su yi. To su kuma sai ka kalla ka ƙulla inda yawa ka sa a ɗan kwano ka kai masu, in bai da yawa ka ƙulla daidai gwargwado iyakarka, saboda ba ka cika wuri ba a iya mamu, musamman mu ba a iya mamu gaskiya, sai dai kawai ka yi abin da za ka iya yi wanda jama'a zai ci.
Za su gani su yaba. To, gare ki Malama Zainab.
To alhamdulillah.
Mun dawo gare ki.
Kamar yadda dai malama ta yi bayani game da haka, to amma maganar cece-kucen dangin miji dama ai wajibi ne ita.
Dangin matan ma sai in ga su ba a samu daga gare su?
A'a, duka ana samu. Sai dai shi me na dangin mata za su tsaya ne iyaka su su cece kuce, su kawai dangin miji ma a sanadiyyar wani ana iya ruro eh, bai hawa sama.
To su ba sa yi ya hau sama kenan.
Ai da matar ce ita tai masu je za su yi ta ɗan kus ƙasa ƙasa, ba za
Ba za su taɓo mijin ba kenan.
Bai kai can wani wuri ba ba.
su taɓa miji ba. Amma su dangin miji a sanadiyyar wannan ana iya huro mata wuta, musamman ma in yana da mahaifiya, daga can bom ɗin zai taso ya dire ya biyo ta kan mijin. A ƙarshe ma an gama cinye naman har an wanke kwanonin, sannan bom ɗin nan zai fashe.
Ya tarwatse.
To sai kuma ki ga kahin a ce an tattaro an koma daidai, kuma al'amarin dai sai abin da Allah ya. To amma don kauce ma haka, ita a matsayina na matar mai gida, musamman namiji babba yana da ƙanne da dangi, to idan an raba in an yi wannan nama, wajibi ne dama a fidda wanda za a ce ga na ƴan uwan shi wanda za a ba su.
Dole ne kenan yanzu idan aka yanka sai ka fidda na 'yan uwan miji daban.
Eh, gaskiya sai ka fidda, haka shi ya fi kamata tunda gudun ake ma, ana son hanyar da za a kauce ma wancan cece-kucen.
Sannan ka fidda na 'yan uwanka.
To sai a fidda na dangin miji, a kakkasa, a aika masu da shi, domin wasu ma in ba kamar
To amma ana samun wasu ai ya kasance suna da nisan da ba zai iske su ba. To su sai a haƙura kenan?
Eh to eh to wannan to ai kin ga wannan su tunda suna da nisan da zai wuce, kuma ƙila mai yiwuwa akwai lokacin da suke ɗauka bayan sallar ta wuce za su zo gaida shi mai gidan ko kuma mahaifansu.
Ko da za su
To idan ka san akwai irin wannan, shi ma sai ka tanaza ka aje masu ko ya yake, sai ka ba su. Ga shi dai naman sallah da an sha rabo, amma ga ɗan wanda ya samu shi kenan, ya fi a ce kwata-kwata baka ba da ba. Saboda wani lokaci mu matan muna da son zuciya. Sai ki ga mace ta katantana naman nan daga ita sai 'ya'yanta sai danginta.
Suna dai katantanewan kenan.
A suna katantanewa da yawa wallahi. Suna katantanewa. Ki ga daga ita sai danginta sai ƙawayenta, waɗanda ma ba su cancanta a kai mawa ba su za ta riƙa kai mawa. Saɓanin su kuma dangin mijin nan, musamman in ta san ba masu tsegumin ba ne ba, ba za a zo a ƙulla mata ƙullalliya ba. To ai sai tai banza da su wallahi, wata ko kin je ma gidan ga ƙamshin shi kina ji, wallahi za ta iya hanawa.
Ba za a kai ba.
Ni tabbas ina da shaida akan wannan. Akwai matar da za ki je gidan wanki ne cikin ku ɗaya, amma a ƙanshin abincin da kika ji ko tayi ba a yi maki, balle ki ce kin ƙoshi ko ki ce an baki ɗan kaɗan. Akwai su masu irin wannan ruwai. To kin ga kuma dole ne kowa a yi mashi adalci. Ku dangin miji idan an ba ku kada ku rena, diba da yanayin da ake ciki, kuma mabuƙatan nan suna da yawa. Abu ne wanda an yi shi, wane na so, wane na so, za a ba wane, za a ba wane. To duk ɗan abin da ya samu sai a yi haƙuri, dama ba abu ba ne na ƙoshi, abu ne na Allah ya kai mu. Allah ya kai mana rai wata sallah. To saboda haka sai a yi haƙuri da abin da ya samu. Ke kuma matar gida, abin da ya samu ki ji tsoron Allah, ki riƙa yin bakin ƙoƙarin ki, ki yi abin da za ki iya, domin ba za ki iya duka ba. To ki yi bakin yi, sai dai ki kwatanta.
Sai dai ka kwatanta.
Ki yi bakin abin da kika iya, Allah sai ya iya maki da sauran. Tunda Allah da zuciya yake aiki, ya ga kin yi bakin ƙoƙarin ki kin fidda masu don gudun kar su cece kuce. To wanda duk cece kucen ma ba zai shafe ki ba. Allah ya isa maki a game da wannan. To amma in kika sa son zuciya kika katantane kika nuna daga ke sai danginki, to a nan guraren kin ga ko da ba su da tsegumi kin ci da haƙƙinsu.
Za an ce su yi kenan. Ko ko ba za su yi ba in ba su da shi kenan.
Eh to eh, in ba su, to ai kin san faɗa ma na mai ƙarfi ne. Akwai gidan da ke kin san matar gidan ma baki isa ma taimaki wani abu ba dan tana matar wanki ko wani kawunki, ki je ki tare ta ki ce ai kaza kaza kaza, wane ke? Amma wata kau za ki je har kina cin ɗamara kina i a hito ke kika yi kaza kika yi kaza. To ya danganta da yanayin wace irin mata ce a cikin gidan. To amma dai duka in aka sa ma zuciya salama da ɓangaren dangin mijin da ke matar gidan duka, sai a samu daidaito, a samu zaman lafiya da fahimtar juna. Su kau tsegumammu dama wannan musamman Allah yake yin su, sai ki bar su da halin su na tsegumin su, imma matar gidan ce ko kuma su dangin mijin ne.
To ina da ƙarin fashin baƙi akan abin da 'yar uwata Sister Zainab ta faɗi akan maganar dangin miji da naman miji. Eh, wai naman sallah, naman sallah gaskiya mu a asalin mu a al'adance, ni da yake kullum malaman al'ada ce ina bin ta ta asalin Bahaushe. A lokacin da Bahaushe yake cikin malam Bahaushen shi, gaskiya in aka yi nama ma sasa sasa ne. Kowa na da kasan shi. Kowa na da kasan shi, kuma namiji ma ba zai fara yin layya ba sai ya fara yi ma baban shi. A al'adance Bahaushe ko yana da dama yi ba zai yi shi ba. To already in aka yi shi daman can za a iba a bashi, a iba a ba dangin shi, sannan a ba baba da mama su can su ci gaba da rabon shi. To wannan naman sallah, tsogunguman da ake na dangin miji yana ɗaya daga cikin har yanzu ɗabi'ar da malam Bahaushe bai bari ba ta maguzanci gaskiya. Maguzanci har yanzu akwai wasu ɗabi'u da wanda malam Bahaushe ya anshi a musulunci amma har yanzu bai bar su ba. Wannan tsogami na dangin miji yana ɗaya daga cikin alamun tsogami na maguzanci na da. Har yanzu ba su waye kan abun ba, kawai ka yi abin da za ka iya yi ka bar ma Allah al'amarin shi. Na farko dai ka girmama su ba wulaƙanci. Duk abin da kai in sun zo ka ba su, in ba su zo ba ma in kana dama ka ba su. Amma in ka duba wai dan kaska ce ma za su yi maka wani tsogami, wanda yake da hali ba dole ba ne ka ba shi. Wanda bai da hali shine in kana da hali shi mijin yayi a yanka ma rabi a bashi rabi. Wanda kuma yake da hali tun yana ɗanye in yana gari a iba a bashi yadda zai je ya soya.
Tun yana ɗanye kenan ya kamata a yanka.
Wajibi ne saboda ɗan uwan shi ne kuma musulmi ne, kuma kayi abin da Allah ya ce. Ka rabu da wannan maguzancin. In kuma yana nesa kuma an san bai yi ba, inda za a iya a matsayinki na mata a samu abun hawa a ɗaura a soya shi a je a kai mata, za ta ji daɗi fiye da yadda ba ka so. Shi ma ko bai faɗi ba zai ji daɗi. Amma a ce mata suna babakere da handama, ni har yanzu wai ba ban yaddan ba ne, amma yadda ka suna yi, amma yadda ka san naman sallah ya zo abin yana da wuyar sha'ani.
Ba sa yi dai kenan.
In ka biye ma naman sallah cikin gidanka, abokan 'ya'ya, maƙota masu zuwa yawon sallah, barka da sallah, wasu ma tahiya mai nisa ake yi, gida gida za a shiga aje a samu wannan naman sallah ƙwara ɗaya ƙwara. To idan ka biye fa zai ƙare. Amma dai wanda ni dai a nawa tunanin yadda da malam Bahaushe yake a maguzanci ya kamata a ce ya dawo malam Bahaushe a musulmi. Wanda ya zame mashi dole a bashi, wanda bai zame mashi dole ba musanyen nama ce ake. Maƙwabcinka ya kawo maka.
Kenan duk inda ka kai ya zama dole a maido maka?
A'a, ba dole ba ne. Kai da za ka yi rabon ka tsaya ka fahimci me kake yi. Inda ya fi dacewa in aka kai za ka samu lada, za ka ji daɗi, su ma za su ji daɗi, nan ya kamata. Amma bai yiwuwa a ce ka ƙunshe nama ka kai inda naman ma a nan falo za a aje shi, ko kuma ma mai aiki za ta haɗa da shi ta wanke ta zidda. Kaga ba lada ba fa'ida, duk da dangin miji ne ba fa'ida. A yi abin da ya zama dole, ta yi shi mijinta ya yi, a dai kira ta a waya a yi mata barka da sallah, a nuna jin daɗi, a yi annashuwa, a yi murna. To amma wanda bai yi ba, ka assasa abin in ma nesa yake a samu kuɗin mota, in akwai 'ya'ya a wanke ku je ku yi ma gwaggo ko inna ko baba ko nene barka da sallah ga naman sallarta. To a nan ma ladan za ta yi afkuwa, kuma zumuncin koya take. Aka ce zuciya na karkata a kan inda ake kyautata mata, koya ne za ta ɗan saki. Shi ne fahimtar baƙi na. Assalamu.
To, malama, ya kike ganin za mu yi da yaranmu, yaran maƙota da kuma yaran 'yan uwa akan naman sallah? Saboda su ma dai yaran kaman ana samun cece-kuce daga wurinsu. Mama, na je gidan kaman ko kawu wani, ni ko ba a bani nama ba, na ga kuma an ba wani. Ya kamata mu yi da su suma?
To alhamdulillah, su ma wannan kamar misali idan a ce naman nan raba shi za a yi, to tun a wurin rabon ya kamata sai a ce an ware wani kaso na daban na yara waɗanda za su shigo da maƙwabta da 'yan uwa da dangi, sai a aje shi kaso ne mai zaman kanshi Kafin yawwa idan aka zo kasahin za ka bayan an fidda na mutanen gida na wane ne, to kamar yadda za ka yi kasafin ka ce wannan na wane, wannan na wane, haka za ka ware wanda za ka ce wannan bari a ware shi saboda yara, Maƙwabta da suke shigowa da abokan 'ya'ya da kuma 'ya'ya na dangi waɗanda suke shigowa barka da sallah.
Kafin a zo kan a kakkasa kenan. To su ma abokan 'ya'ya ya kamata a ware musu nasu daban kenan.
Eh, duk yana cikin su, kamar game da wannan din yana a cikin su, saboda kin ga wani yaron zaki ga yana da abokai da yawa, idan kika ce kuma a cikin nashin zaki bar shi da abokan shi, to shi ma kin ga ba wani na kirki zai ci ba. Kuma yara suna da wannan, idan gidansu aboki an yi layya za a sa ran a ce za a je a ci. To tun farko a wajen wannan kasafin ya kamata a ce an ware wani kaso wanda duk wanda ya shigo, yaran nan na dangi ne ko abokai, to shi ma ko da yanka ɗaiɗai ne, yanka biyu, bakin gwargwadon dai abin da ya sawwaka, amma duk wanda ya shigo cikin gidan nan, to gaskiya yana da kyau a ce shi ma an ba shi wannan nama. Wanda kuma wani lokaci za ki ga wasu sanda za su shigo gidan an riga duk an gama wannan kasafin, an ba kowa. To idan baka tanaji wannan na in sun shigo ka basun ba, to kuma kin gama kasafi, idan wa'innan sun shigo, to nawa za ki taɓa ki ba da? Kin gani kuma abin Eh, gaskiya idan aka riga aka rarraba nama, kowane yaro kika bashi haƙƙin shi, to sai ki bashi.
Ba a san a taɓa na wani kenan. A lokacin basu.
Idan can ya iba yana da wanda zai ba ko wani abu, to sai ya je wannan. Ke kuma wannan ke a matsayin ki na uwa dama kin aje shi, idan sun shigo din shi kan shi yaron da ya ga kin ɗebo a ɗan plate kin ba su, ga su nan ko su biyar ne, kin zuba ƙwara 10, ga su nan ya ba su, to kin ga shi kenan kin wanke shi, ba za ma su ce ko a ba su ba. Saɓanin in kika bar shi da su, kila ya je ya ɗauko kwanon ma a gaban su, su wa'innan biyar ɗin suna iya naman ya ƙare kuma wasu za su zo an jima.
Wasu za su zo.
To amma idan kika tanaje shi kika aje, ko da ma ba yau sallar ba, ba gobe ba, ba jibi ba, kin san akwai yaran, wasu ma yaran ke kina da yaƙinin tabbas i za su zo ko mun nisan unguwarsu, to kina nan ajiye da shi, in suka zo ki ɗan ba su ko ya yake. To hakan dai shi ya fi kamata a tanaje shi daban, amma in an ce a bar shi cikin kaso, to dama hakan ce za ta kasance. In an kasa ba na yaron da kuma za ki koma ki iba ki ce za ki ba wani yaro, amma in kin tanaje shi daban, to ina ga insha Allahu shine zai sa ki samu ki yi bakin gwargwadon abin da ya sawwaƙa.
Malama Zainab, ana ƙorafi da maza suna kwashe naman sallah a lokacin sallah. Haka ɗin ne, suna kwashewa?
Hakan take tabbas, saboda majority ko afuwan na yi turanci ba, mafi yawansu ai ta rikici ma da su akan maganar naman sallah. Kin ga na farko zaki ba su kasan su, zaki ba su kasan abokan su, sannan kuma za a hita da shi waje. A al'adar Bahaushe ai ana zuba abinci waje a ci. A har yanzu wannan al'ada tana nan ta Bahaushe, ana zuwa waje a je a ci abincin sallah. To sai kin bashi da yawa sun kai an ci ne, sannan ya zo ya ce ina nashi, sannan kuma ga na abokan shi wanda zai kai, musamman in ma'aikacin gwamnati ne, zai kai ma abokan shi, zai kai ma leburorin shi da wasu.
To su ma dai ya kamata a cire masu kenan.
Ya kama a'a, za a cire masa amma ba fa mai yawa ba. Wannan zamanin ya sha bamban da wancan zamanin. A al'adance in malam Bahaushe ma na bikin naman sallan nama kwana 3 ne.
An gama.
Kwana na farko in aka gama wannan rindimi, aka gama su wan shekare aka soya shi, lokacin za a fara yawon naman sallah. Ramu da muke cewa yanzu hawan bariki, bayan Bahaushe ya samu baki Turawa sun zo ake hawan bariki. Da sallah ce kaɗai aka in an yi ta an gama, to wan shekare za a zagaya in an soya nama a ci, sai wan shekare. To kwana 3 malam Bahaushe ya ba da a maganar hidimar sallah, in dai ana maganar malam Bahaushe ba wanda ya samu sirka ba da Bature. To saboda haka muna da ƙorafi sosai akan maza su san duniyar ta canza yanzu, naman ya canza. Ba mu ke ba kere da handama akan naman ba. Idan kika ma bi Allah akari da yadda suke abubuwan su, idan kika kasa naman nan biyu su sai su kwashi rabi. Kin ga gashi ana magana daman ga dangin su, ga dangin mu, ga makwauci, ga ma abokin aiki, sannan kuma za a hidda shi.
Za su kwashe rabi kenan.
In dai inda ake tsantsar al'adar ce, to ana hidda abinci wa ana kuma hidda nama a waje.
To masha Allah.
To saboda haka muna masu wannan, su ma su riƙa gani suna gyarawa, duk a tare a gama a yi gyara ga baki ɗaya. Allah ka ba mu iko.
To amin ya Allah. Kaman kina ganin mata suna kwashe nama ko yanda aka ce suna babakere da shi ɗin, eh suna yi su raba wa ƙawayensu saboda a ce i ai ku wance ta bani da yawa. Ko kwa iya ke kin ga abin kin san halin mu mata, za a ce ke kin kwaje gidan wance kin ga naman da take bayarwa, ai mijinta ya yanka abu kaza. Ana samun irin wa'annan.
Eh to, Ba za a ce ba a samu masu irin wannan ba, amma dai gaskiya
Wata za ta yi ko dan saboda a ce eh ta bayar ɗin.
neman suna. Eh, gaskiya akwai su masu irin wannan, amma dai gaskiya yanzu majority, mafi yawanci kin san mata da yawa dai ana ta ilimi da ƙarin wayewa. To gaskiya ire-iren waɗannan abubuwan sun ɗan yi ƙaura, amma dai ban ce ba a samu ba. Ana samu. Kuma kamar yadda ita malama ta ce, su mazan suna babakere su kwashe naman, mafi yawanci haka suke. Wani tun a ɗanyen ma yana ɗiba yana bada, kina ja kina ya bar shi haka, saboda in an soyan ma sai ya ƙara.
Sai an ɗiba.
Dan ni wallahi ma nan kai na shaida ce, mai gidanmu haka zaki ga yana ɗeba naman nan muna ɗauke, wani lokaci ma har an yanka shi bisa ƙanana, amma ba zai fasa zuwa da leda yana ɗibar shi ba. Kuma alhali in an soya so yake kuma a ƙara bashi wani wanda zai dinga rabawa, wanda in aka biye mashi ma sai ya rabar da naman ba tare kuma ke yana la'akari da suwa za su zo maki da wa'inda zaki ba ba. To kin ga su ma maza, kamar yadda malama ta ja hankalinsu, su ma su riƙa la'akari da wannan. Idan ma har Allah Ubangiji ya sa namiji yana da hali, to kamata da ya a ce ya yanka ragon shi nashi na musamman wanda Nashi ne zai yanka matsayin layyar shi, a gyara mashi nashi ne ya ci wanda zai ci, ya bada wanda zai bada.
wanda za a raba mutane. To, a gurguje.
Matar shi ita ma a yanka mata nata, in ma yana da hali su kansu yaran shi ma yi masu. To kin ga shi kenan an raba abu.
Malama, yanzu a wannan zamani.
In kuma akwai su, malama.
To Allah ya ba mu
Akwai su wallahi, ke dai kawai dai inda dai ba kuɗin nan ne ba kuɗin, amma inda suke da akwai su, akwai su.
A gurguje, Malama Zainab, wace shawara kika ga zaki ba mata game da naman sallah? A gurguje, lokaci ya fara hararar mu.
To, a gurguje shawarar zan bada ba ta wuce ɗaya ko zuwa uku. Shawarar da za a yi, a yi la'akari da sallah ce kuma zamani ya canza. A yi abin da kawai za a iya yi shine abin ma Allah al'amarin shi, kuma kowa ya kai zuciyar shi nesa kan naman nan dai bana sai a hankali. Assalamu alaikum.
To, malama, gare ki.
To alhamdulillahi, gaskiya kam shawara dai ita ce duka a tare a kai zuciya nesa, da mu wa'inda za a ba da kuma wa'inda za a ba mawa. Duka dai abubuwa dai sun canza, to duka sai a yi haƙuri. Kai da zaka bada, kakkai la'akarin da baka ci ka more ba, ka yi haƙuri duk yanda ka ci kai ma ka ba wasu, ka faranta masu domin neman kai ma Allah ya faranta maka.
To Allah ya
Ko kuma da za a ba, duk yanda aka baka komin ƙanƙanta shi, ka yi haƙuri ka ansa, ka yi godiya ga Allah, saboda mabuƙatan suna da yawa.
To Allah ya samu dace.
To, amin.
Malama Zainab, kina da damar da zaki ma mutum biyar barka da sallah.
Masha Allahu, Allah dai ya maimaita mu. Da farko dai ina ma Hajiya Hauwa Suleiman Binda barka da sallah, da fatan ta yi sallah lafiya. Ina ma Hajiya Sa'adiya Abdullahi Barkiya barka da sallah, da farkon da fatan ta yi sallah lafiya. Ina wa mahaifana biyu da Alhaji Aliyu Audi Gohobai da Hajiya Rabi Umar Gohobai barka da sallah, Allah da fatan sun yi sallah lafiya. Sannan ƙarshe kuma ina yi wa mai gidana uban ‘ya'yana barka da sallah, Allah ya maimaita mamu, Allah kuma ya sa mu ga baɗin baɗa, kuma Allah ya sa mu albarka cikin wannan al'amari namu.
To amin ya Allah.
Ina ma kuma mai gidan TV nan da gidan TV nan shi ma barka da sallah, da fatan Allah ya maimaita, Allah ya sa albarka cikin al'amarin, Allah kuma ya tabbatar mamu da alkhairi. Assalamu alaikum.
To amin ya Allah. Gare ki, Malama Zainab sai mun shi.
To alhamdulillah da masha Allah, farko ine ma mahaifiyata Hajiya Saudatu Suleiman Sheme barka da sallah, da fatan an yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma ina yi ma dukkanin jagororinmu, shugabanninmu na ƙaramar hukumar Faskari, manyansu da yaransu, tun daga babbar kujera har ya zuwa ta ƙarshe, duka ine masu fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya, Allah maimaita mana da alkhairi. Ine ma ƙawata Malama Fa'iza Sani Dutse barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Ina yi ma sauran 'yan uwana da abokan arziki duka barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Ina yi ma kuma ma ɗan uwana Malam Sharif Sulaiman barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya da shi da ahalin shi duka baki ɗaya. Sannan ina yi ma dukkan ɗaukacin al'ummar musulmi barka da sallah, da fatan Allah Ubangiji ya ƙara maimaita mana da mafificin alkhairi. Waɗanda suka yi layya, Ubangiji Allah ya ba su ya cika masu ladayi, waɗanda ba su samu halin yi ba kuma Ubangiji Allah ya ba da ikon yi a kowace shekara. Mahajjatanmu da suka tafi hajji, Ubangiji Allah ya sa a yi hajjil mabarur, Allah ya maido mana su lafiya, Allah kuma ya sa sun yi Arfa karɓaɓɓiya. Wassalamu alaikum.
To, da farko ni ma masu kallon mu ina wa mahaifiyata Hajiya Halimatu Babayo barka da sallah. Sannan ina wa mahaifina Alhaji Auwal Ibrahim Mani barka da sallah. Sannan ina wa yayata Fatima Auwal Mani ita ma barka da sallah. Allah ya maimaita mana. To, masu kallon mu, da wanda muka kawo ƙarshen shirin namu, ni ma ina muku barka da sallah a madadin duka ma'aikatan gidan TV Atta'awun TV, muna muku barka da sallah. Mu kasance da ku a cikin shirinmu na gaba. To Malama Zainab, mun gode da amsa gayyata mu da kai, Allah ya tsare, Allah
To
amin ya hayyu ya qayyum, a ci naman sallah lafiya.
Gare ki Malama Mun gode, Allah ya maida ku gida lafiya da amsa Allah ya tsare.
To mu ma mun gode da gayyatar da kuka yi mamu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a ci nama lafiya.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية